Masu iya magana sukan ce gani ya kori ji. A Maiduguri a jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya, wani gugun 'yan kwamitin dattawan wakilan Majalisar Tarayyar Najeriya ne suka kai ziyarar aiki don gane wa idanunsu irin halin da ake ciki game da yaƙi da Boko Haram don gano dalilan da ya sanya al'amura suke tafiyar hawainiya. Ga rahoton wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad.
Ganin yadda rikicin Boko Haram ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a yankin arewa maso gabashin Najeriya, duk da irin ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar ke yi don kawo ƙarshen 'yan ƙungiyar Boko Haram a Najeriya, har yanzu 'yan ƙungiyar na kaiwa hare-hare kan jama'a a wasu lokutan, musamman ma kuwa a wasu ƙananan hukumomi da ke jihar Bornon Najeriya. Akan haka ne kwamitin dattawa na wakilai akan harkokin soja ƙarƙashin jagorancin Sanata Muhammad Ali Ndume suka ziyarci birnin Maiduguri don tattaunawa kan yadda za a samo bakin zaren.
Mun zo mu gane wa kanmu ma idonmu, mu ji kuma daga wajen wayanda suke fatatuka, har da kuma yan jarida da kuke aiki a nan, cewa menene ne gaskiyar maganan, menene za a yi a kawo ƙarshen wannan abun, kuma menene matsalolin. Amma mun bi gindin abun yanzu mun ga inda matsalan yake, kuma za mu kai wa wayanda ya kamata rahoto akan abun da ya kamata a yi. Kuma tun da wannan gwamnatin na President Muhammad Buhari tana da damu ƙwarai da gaske ta kawo ƙarshen wannan abun, mun je za mu ba da rahoto, mu gaya majalisar dattawa da wakilai da shugaban kasa, fadar shugaban kasa da duk sauran wanda suke da abun da za su iya yi a cikin wannan a kawo ƙarshen sa. Insha Allah za mu gaya musu. Yanzu da aka kaddamar da kasafin kuɗi, za mu tabbatar da cewa abun da ake buƙata ya shiga cikin kasafin kuɗi don a kawo ƙarshen wannan matsalan da muke fama da shi.
To ko me ke kawo tafiyar hawainiya wajen gamawa da 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin da aka shafe shekaru 10 ana fama da hare-haren su?
Yakin Boko Haram ana yaki ne da wanda yake so ya mutu da wanda kuma gashi nan yana aiki ne ba bisa ga abun da yake da shi. Duk da kasawan abun da yake da shi yana iyaka kokarinsa, kuma ba a fahimci abun ba. Amma yanzu an gane cewa wannan abun fa ya kamata ɗaya a kawo shi ƙarshe, na biyu akwai abubuwan da ya kamata, kamar da nace ya shafi tsaro ne, wanda dole sai an samo su ko kuma an bayar masu ko kuma an maganta shi kuna kamin mu ce an kawo ƙarshen wannan. Cin nasara akan Boko Haram, amma Boko Haram bai kare ba. Maganan yanzu shine ya za a karasar da shi, kuma ina ganin insha Allah za a karasar da shi ba lokaci mai yawa ba.
Game da yadda wasu jama'a ke zuzuta magana akan harkar tsaron kuwa, sanatan ya yi bayani kamar haka.
Gaskiyar magana shine wayansu maganganun da mutane suke yi da maganan da muka zo muka samu a kasa da maganan da muka sani daban yake. Wayansu suna zaune akan kwamfutansa don na'uran da aka samu sababbi yanzu suna juya magana ko kuma su canja magana ko kuma su faɗi abun da ba daidai ba.
Shi ma gwamnan jihar Borno Najeriya Farfesa Babagana Umara Zulum ya nuna damuwarsa kan yadda 'yan ƙungiyar Boko Haram ke ci gaba da kaiwa hare-hare kan jama'a.
Boko Haram crisis has triggered acute humanitarian and post-displacement crisis, devastating social and economic impact on the population.
Ya kuma yaba wa dukkan jami'an tsaro kan irin ƙoƙarin da suke yi don tabbatar da kawo ƙarshen ƙungiyar Boko Haram. Sai dai ya ce akwai buƙatar su sake ƙara ƙwazo don tabbatar da ƙarshen waɗannan mutane. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Husaina Muhammad.